أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wani shiri namu na fassarar huɗubar haramin Makka wanda ke zuwa mai sauraro daga wannan kafa mai albarka a daidai wannan lokaci, muna tare da Fadilatu Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim domin gabatar da wannan huɗuba mai albarka a daidai wannan lokaci. Mala ya riga da ya hau bari domin jagorantar wannan huɗuba mai albarka tare da kuma sallar Juma'a. A halin yanzu za mu kasance da Fadilatu Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim domin jin wannan khutba bi idnillahi ta'ala, kamar da an riga da an kammala kiran sallah a daidai wannan lokaci mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki wanda yake abu mai girma, wanda yake zaljalali ne kuma ma'abuci girma da kamala, wanda ya cancanci godiya safiya da kuma marece. Al'amarinsa duk abin da ya kaddarta hikima ne a cikinsa, abin da kuma ya da shi aminci ne da kuma rahama. Yana yin hukunci da iliminsa, yana yin afuwa da haƙurinsa. Muna gode ma Allah akan abin da yake bayarwa kuma yake miƙawa, da abin da yake kuma yake afuwa yake jarabta bayi da shi. Shi yake da godiya gare shi kaɗai, saboda bai sanya mu daga cikin matattu ba balle marasa lafiya, ko kuma waɗanda suke da cuta a tare da su, ko kuma waɗanda aka yanke musu jin daɗin su, ko kuma mu yi daga addinin mu, ko kuma mu kasance masu inkari ga abin da ke wajen Ubangijinmu, ko kuma mu samu matsala a imaninmu, ko a azabtar da mu da wata azabar da aka yi ma wasu al'umma wanda suka gabace mu. Muna gode ma Allah, muna gode ma Allah wanda ya sanya mu bayansa masu yin da'a gare shi. Shi yake da hujja gare mu, ba mu da hujja a kansa, ba mu da ikon wani abu da za mu iya karɓa daga abin da yake ba mu sai abin da yake da izini, ko kuma mu nemi tsari daga abin da ya tsare mu daga gare shi. Mun gode ma Allah akan bala'in da ya jarabce mu da shi, kamar yadda muke gode masa akan ni'imominsa da ya muna. Allah shi yake da godiya cikin sammai da ƙasai da kuma abin da yake ga dama na sammai da ƙasai da abin da ya so a bayan. Ba mu da hujja sai ga Allah, kuma ba mu da iko mu karɓa daga gare shi sai abin da ya ba mu, ko kuma mu nemi tsari sai ga abin da ya tsare mu gare shi. Muna gode masa akan bala'in da ya jarabce mu da shi, kamar yadda muke gode masa akan ni'imominsa. Godiya tana ga Allah cikin sammai da ƙasai da kuma abin da yake cikin abin da ya ga dama bayan su. Allah shi ne mafi cancanta ga yabo da kuma girmamawa, shi ya fi cancanta ga girmama shi, shi ne ya faɗa ga abin da ke gabawansa. Ba wanda yake iya hana abin da ya bayar, kuma ba wanda zai bayar abin da bai bayar ba. Muna neman gafarar Allah daga abin da iliminsa ya kewaye gaba ɗaya kuma ya taskace shi a littafinsa, ilimin da baya da tawaya da kuma littafi wanda baya tafiya. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Shaidawa guda biyu wanda suke taimakawa wajen aiki da magana, ba wani mizani da za a ɗaura su a kai face wannan ya sun rinjaye wannan mizanin. Salati taslimi ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa wanda suke masu tsalkaki, da kuma matansa uwayen muminai, da kuma waɗanda suke masu farfuska na sahabbai, da wanda suka fi tafarkin gaskiya a yanzu tashin kiyama. Tsira da aminci Allah tabbata gare su mai yawa. Bayan haka, ina muku wasici da kaina ya ku bayan Allah da jin tsoron Allah ubangijin talikai. Wannan garkuwa ce ga zuciya, sa'annan kuma jingina ce ga jiki. Babu wani musulmi da zai iya neman taface ya samu nasara. Haske ne da kuma al'amari ne wanda zai sanya mashi. Wannan al'amari ne da Allah ta'ala kaddarta shi, yake cewa kuma za mu tsiratar da wanda muka so, sa'annan mu sanya wasu a wuta. Ya kai kutarun musulmai, lalle haƙiƙa wannan wata mai albarka ya zo muku a matsayin baƙo kamar yadda ya saba, bai kasance mai kaucewa gare ku ba, kuma bai zama ya canza lokacin da yake zuwa muku ba. Kamar yadda muka sani cewa gashi ya zo a irin tsarin da yake zuwa da shi, sai dai halin waɗanda suke fuskantar sa ba irin halin su bane a baya. Gashi azumi ya zo masu suna cikin wani bala'i wanda ya tabbatar da su akan wani tsari da rauni da suke ɗauke da shi. Sun samu kansa a cikin baƙin ciki da kuma damuwa. Ya yi riko da kawunansu, ya yi riko da zukatansu ta kowace irin hanya, har ya kasance Kamar tsuntsaye ne a kawunansu, sun natsu. Ga azumin nan ya zo mai albarka ga mutane a wani irin hali wanda babba daga cikinsu ko kuma ƙarami duk bai iya sanin wannan ba, wanda wata annoba ce da ta zo tsakaninsu, ta shamaki tsakaninsu da ibadunsu da tattalin arzikinsu da halinsu da kuma lafiyarsu gaba ɗaya. Ga azumin watan Ramadan ya zo masu a cikin wani zamani wanda suke da tsananin buƙatuwa zuwa ga al'amarin da ke na rayuwarsu, da za su miƙa al'amarinsu na ƙarfi da kuma abin da yake ɗauke da shi da abin da yake a watse da ƙoƙarin tattara shi, da kuma al'amarin da suke buƙata wanda suke kaiwa zuwa ga wannan wata nasu a cikin al'amarin da yake tsanani gare su, har ya zama cewa wannan wata ne na zikiri da kuma sadaka da kuma karatu alkur'an da mai da al'amari ga Allah. Suna ƙoƙarin wajen mai da addu'o'insu zuwa ga ubangijinsu, ya gaggauta kawo masu ɗauki, ya gaggauta ɗaka masu ɗauki akan wannan damuwa, da kuma maye masu gurbin abin da suka rasa, da kuma ya sanya masu abin da yake tsalki ga abin da ya same su, ya zama tsalki gare su a wajen ɗaga darajarsu, da kuma wa'azi da ambato a cikin abin da suke ƙoƙarin hidima gare shi a cikin duniya, da kuma abin da suke jinkirtawa, da kuma abin da suke bari. Suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun kalli halayen mumini, idan kyakkyawar ta same shi sai gode ma Allah, sai ya zama alkhairi gare shi. Idan kuma cutarwa ta same shi sai ya haƙuri, sai ta zama masa alkhairi. Su yi ƙoƙari wajen ganin sun samu kansu a cikin bushara, su samu wannan bushara da kuma salati daga Allah da kuma rahamarsa da shiriyarsa wadda Allah ta'ala ke gabayansa. Ku yi ma masu haƙuri bushara wanda suka kasance idan musiba ta same su ce inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan su ne suke da salati daga ubangijinsu da rahama, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Ibn Qayyim, Allah masa rahama, yana cewa lalle haƙiƙa cikin zuciya akwai wani abu wanda babu abin da zai iya samun sa sai koma zuwa ga Allah. Akwai kuma abin da yake damunsa na bakin ciki, ba abin da zai kawo masa ɗauki sai dai mai koma zuwa ga Allah da kuma keɓancewa da wani samun farin ciki a cikin zuciya. Akwai kuma damuwa wadda ba abin da ke tafiye da ita sai dai komawa zuwa ga Allah da kuma ƙoƙarin juyawa zuwa gare shi. Ku koma zuwa ga Allah, lalle haƙiƙa ni mai gargaɗi ne mabayyani a gare ku. Lalle haƙiƙa mu mun gode ma Allah, lalle haƙiƙa mu muna gode ma Allah godiya mai yawa mai albarka, wanda ya kasance wannan abin da ya same mu na musibar bai shiga cikin addinin mu ba. Dukkanin wata musiba ana tsammanin ɗauke ta, sai dai musiba da take cikin addini. Dan me yasa ba za mu kula da wannan ba? Bayan ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a yana cewa kar ka tsaya Allah, kar ka sanya musiba a cikin addini na. Imam Tabarani da wani sani suka rawaito wannan hadisin. Haka ne ya ku bayin Allah, haka ne ya ku bayin Allah. Muna gode ma Allah ya sanya bai sanya wannan abun a cikin addinin mu ba, kuma da ba cikin ibadar mu ba, da halayen mu ba, da kuma ayyukan mu. Lalle hakika wannan mai tafiya ne. Allah ta'ala yana rubuta arziki ga wanda ya so a cikin bayinsa, amma ita lafiya kuma wani al'amari ne wanda ba a ƙoƙarin neman kaucewarsa. Ɗan adam ya yi ƙoƙari ya ga ta samu abin da yake na tare da shi, kamar yadda muka sani cewa babu wata musiba da za ta kauce face an samu kai a cikin jarabawa. Duk abin da ya tafi, lalle haƙiƙa mu sani cewa bakin ciki bai kai dare wanda muke da shi ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata musiba ta samu mutum, ko damuwa ko bakin ciki ko kuma kunci ko cutarwa ko kuma abin da yake ɗauke da shi ko kuma wata kaya da zai iya takawa, face Allah ta'ala ya kankare mai zunubin sa kanta. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ya ku bayin Allah, lalle haƙiƙa wannan musiba da muke gani wadda ta sauka akan duniyar mu gaba ɗaya, kar ku yi tsammanin ta sharri kawai ce. Kawai ku sani cewa a cikinta akwai darussa da kuma wa'azi da za mu ɗauka wanda ba mu san su ba a can baya. Sai duk da cewa muna da imani da Allah cewa lalle ya ba mu abu da yawa, ya kuma karɓa daga kaɗan daga cikinsa. Hakanan kuma za mu gane cewa daga cikin darasin da muka samu a cikin wannan jarabawa mai yawa, cewa lalle hakika zamantakewar mu tana buƙatar taskacewa Da za mu samu kanmu a cikin tasarrufinmu, ba mu sani ba cewa cikin izinin Allah da ya muna ba na haɗari da muka kauce ma. Yana daga cikin abin da za mu sani cewa ɗan adam ya sani yaushe zai ɗaga kansa, yaushe kuma zai saukar da fuskarsa, kuma ya san maslaha da za ta ɗauke shi akan wannan musibu kafin same shi, na ɗauke wannan bala'i bayan ya same shi. Wanda aka datar da shi a cikin wannan tsarin, to lalle haƙiƙa ya kyautata abin da ke tsakanin shi da zamani, to ya sani cewa lalle ya samu rabauta a cikin wannan tsari, kuma ya fita daga cikin wannan da ƙarancin hasara. Domin mai hankali da kula, al'amura ne guda biyu da mutum zai dinga kula da su. Ba kowane mutum ba ne yake gani ba, amma kuma yake kiyaye abin da ke gani ba. Haka nan kuma ba kowane mutum ba ne yake gani ba, yake kiyaye abin da ke gani ba. Haka nan kuma ba kowane mai ji ba ne, ya ku bayan Allah. Yana daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin wannan darasi na wannan musiba, cewa lalle ɗan adam yana iya rayuwa ba da abubuwa da yawa ba na rayuwa ba, wanda ba su zama dole gare shi ba, wanda mutum yake ta ƙoƙari da fafutuka wajen ya ga ya samu su ba na rayuwa. Mu gane cewa lalle a cikin wannan akwai gafala da mutum yake yi a cikin rayuwarsa da kuma ƙoƙarin kauda al'amura wanda suke na rayuwarsa. Babu mamaki, ya ku bayan Allah, a cikin irin wannan al'amari da muke gani, ɗan adam yana fuskantar abin da ke na mustaqbal na rayuwarsa, ya dinga ƙoƙari ganin cewa ya yi ƙoƙarin nema a cikin rayuwarsa da ƙoƙarin wahalar da yake yi a cikin rayuwarsa ta gaba ba, wai ganin cewa saboda kada waɗannan al'amura su kauce masa ko kuma musiba ta saukan masa ba. Babu shakka, ya ku bayan Allah, cikin misali irin wannan, a yi ƙoƙari a kula wajen gudanar da arziki da kuma taskace shi da kula da abin da ke mai amfani da abin da mutum bai da amfani, ya lalata dukiyarsa gare shi akan abin da ke na wajibi da kuma abin da ba wajibi ba gare shi. Wanda muke ganin ana ƙoƙarin kuzuzuwa a cikin zamantakewar mutane, domin mutane in ba su auna al'amuran da suke buƙata gare shi ba, to kuma zai ga cewa sun lalata dukiyarsu. Don me yasa ba za mu ganin wannan ba, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin sahihaini, ku ci, ku ciyar, kuma ku aje wani arziki da gare ku? Ya zama wajibi gare mu gaba ɗaya, ya zama wajibi gare mu gaba ɗaya, ku bayan Allah, kada mu bar wannan musibar ta zo kawai ta wuce a matsayin tarihi, bal yana da wajibi gare mu mu ɗauki wa'azi a ciki da kuma darussa a cikin dukkanin al'amuranmu, da kuma ƙoƙarin da za mu gode ma Allah ta'ala, da ƙoƙarin mu da ƙoƙarin tanadi akan irin waɗannan musibu da suke gaba. Kuma ya zama wajibi kada ƙarfinmu ya yi rauni da kuma ɗebe tsammani da baƙin ciki da za mu ci gaba da yi a koda yaushe. Don me yasa ba za mu kula da wannan ba, bayan mu bayan Allah ne, mun imani da shi da manzanninsa da littattafansa da mala'ikunsa da kuma kaddara da alkhairinta da sharrinta? Lalle hakika Allah ta'ala ya bambance wannan al'umma ta musulunci da cewa al'adarta shine idan ta samu al'amura na jarabawa, to tana samun darussa a ciki wanda ba ta bari ya maimaitu ba tare da wa'azi a ciki ba. Wannan jarabawa da Allah ta'ala kawo, jarabawa ce ga Allah da yake ma bayansa don su yi ƙoƙari su gaggauta komawa zuwa ga Allah sai dai da kaddararsa. Wannan sako ne ga wanda yake mashayi ya bari, mai zunubi ya tuba, mai saba ma iyaye ya bari, mai shaye-shaye shi ma ya bari, wanda yake ƙoƙarin wasa da imaninsa kuma ya gyara imani. A cikin wannan akwai hikimomi da yawa, ba mai ganewa sai wanda yake mai tsoron Allah. Amma wanda bai gane ba shi ne da zuciyarsa take da girman kai akan tawadu'u ga wanda yake al'amarin sammai kasai gaba ɗaya suna wajensa, shi ke sakan yawa kuma ba wanda isa gare shi. Lalle hakika muna buƙatar mu gode ma Allah da ya karrama mu da garuruwanmu da waɗansu wayanda suke tsaye a wajen kula da tunkuɗe wannan annoba, kuma ƙoƙari a wajen godiya ga wanda suke tsayuwa akan wannan al'amarin da suka bi hanyoyi wanda suke tabbatar da ƙoƙarin kore wannan annoba, da kuma godiya da za mu yi ta musamman ga wanda suke damuwa da al'amarin wannan al'amari, da haka suna da kyakkyawan godiya gare mu, da kuma addu'a da za mu musu cewa Allah ya sakan ya musu da mafi alkhairi, ya sanya musu abin da suka yi ƙoƙari a wajen ɗauke wannan bala'i da suka yi, da kuma da mu da su duk Allah ta'ala da sauran musulmai gabaki ɗaya ya sanya mana lafiya da kuma aminci da lafiya. Lalle hakika Ubangijinmu mai iko ne akan wannan, kuma shine wanda ake roƙo, madalla da abin roƙo da kuma madalla abin da abin taimako. Allah mun albarka da ku a cikin littafinsa da kuma abin da ke cikinsa na ayoyi da hikima.
Da zikiri wanda ke na hikima. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafar Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da musulmai mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafar Allah, ku tuba gare shi. Lalle hakika Ubangiji mai gafara ne mai jinƙai. Godiya ta tabbata ga Allah kan kyautayinsa da kuma godiya gare shi akan abin da ya tabbata mai baiwarsa. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku sani cewa lalle mai gaskiya abin gaskatawa, tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi, yana cewa idan Ramadan ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure shaidanu. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito na hadisi. Dan haka muna kai kukanmu ga Allah da cewa ku yi ƙoƙari ku ribaci wannan azumin da wannan wata naku, wanda Ubangiji ta'ala ke cewa lalle hakika shedan dan adawar ku ne, ku riƙe shi a matsayin dan adawa. Ku sani ya ku mutane, da yawa daga cikin mutane shedan suna ganin adawarsu a fili, amma ba sa ƙoƙarin su kare kansu daga wannan cutarwa. Wannan imani ne da yake zahiri akan wannan ma'adala da muke yi. Lalle hakika wa ƙoƙarin da ake yi a cikin bala'in da ke tsakanin ɗan adam da shaidan ba ta tabbatuwa sai dai tabbatar da wannan haƙiƙoƙi guda biyu. Adawarsa kuma ba ta kasancewa a cikin maganarsa ba sai da faɗin Allah ta'ala da ya ce lalle zan tare musu hanyoyin samun rahamar ka ya Allah na siratul mustaqim. Ƙoƙarin da yake yi kenan wajen ɓangarorinsa da kuma ƙarshensa, yake ƙoƙari ya ƙoƙarin cewa ya tsare wannan abubuwa da suke na gabanmu kawai ba, bal yana ƙoƙari ya ga cewa ta kowace jiha yana ƙoƙari kare mutane daga rahamar Allah gaba gare su da bayan su, daman su da hagun su. Kuma yake cewa da yawa ba za ka same su masu godiya ba. Da haka musulmi ba zai gushe ba a cikin wannan kokowar da yake tare da shaɗan, muddin yana da wannan zuciya wadda take rayuwa a cikin wannan rayuwar tasa da kuma rayuwar da yake ƙoƙari ya ga cewa ya kai tsakanin shi tsaka da Ubangiji, sai ga kokowar da yake yi yau ta shedan gobe tashi. Duk da cewa wannan kokowar da ake yi akwai abin da ya kamata ya kula da shi na ƙoƙarin da zai gani cewa musulmi yana da ƙarfi da zai iya tunkuɗe wannan shedan din a cikin ta ba. Shine wannan kokowar da yake a koda yaushe ba ta kai irin kokowarsa kuma a cikin watan Ramadan mai albarka ba. Dan haka ya zo a cikin hasara da taɓewa ga wanda ya samu wannan damar amma kuma ya bari ta wuce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Jibril ya zo mini sai ya ce mini duk wanda ya haɗu da watan Ramadan amma bai samu aikin da za a gafarta masa shi ba ya shiga wuta, Allah ya fuskantar da shi akan wannan, to Allah nisan tashi daga rahama. Sai ya ce in ce amin, sai na ce amin. Ibn Khuzaimah ne rawaito na hadisin. Dan haka ku riƙe Ubangijinku a wajen ƙoƙarinku a wannan wata mai albarka. Idan har ya kasance a cikin wannan bala'i da muke gani dan adam yana samun kansa a cikin darura, to wajibi ne kuma ya koma ya bauta ma ubangijinsa. Kada ya ga cewa wai an hana shi bauta ma Allah kawai sai a wannan masallacin ba, kamar yadda ake cewa tir da wasu mutane ba san Allah ba sai a watan Ramadan, to haka nan kuma tir da mutane ba san Allah ba sai a masallacin su, ba san Allah a gidajen su ba, ba san shi a majalisun su ba, ba san shi a tsaye da zaunan su ba. To ku sani cewa lalle wannan dan adam yana ganin komawa bayansa akan ibada muddin bai gane cewa yana iya bauta ma Ubangiji a gidansa ba. Wasu daga cikin mutane suna ganin cewa suna da lokuta da yawa, suna da lokuta da yawa a cikin wannan wata da za su yi amfani da shi wajen bauta ma Allah. Za su yi ƙoƙari sai ga cewa wani watan Ramadan bai taɓa wuce musu da irin wannan ci gaban ba. Don haka ku ji tsoron Allah, ku sani cewa babu hujja ga wani mutum da zai ce ya shagaltu daga wani abu ba. Kuma ƙoƙarin da za a dinga yi shine a ga cewa an tsaya tsayin daka wajen wannan al'amari da za a dinga yi. Da haka wajibi ne mu dinga sanin cewa babu wani abin da ya shiga tsakaninmu da Ubangijinmu a cikin wannan wata mai albarka ba. Ba mu da wani abin da ya shiga tsakaninmu da Ubangijinmu. Kuma mu sani cewa ba mu da wani abu da za mu cewa wannan watan da yake tare da mu wani al'amari ne na ibada da za mu sani a tsakaninmu. Mu sani cewa ba kawai a masallaci ba ne ake bauta ma Allah ba, domin a ko'ina ana iya bauta ma Allah. Duk wanda ya mummuna wannan zaton to ya munana ma Allah zato cewa ba a iya bauta ma Allah kawai sai a masallaci. To mu sani cewa halayenmu da muke da su, tsayuwanmu a gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa an sanya mini masallaci gaba ɗaya ƙasa mai tsarki ce. Duk wani mutum Sallah ta same shi a ko ina to yi sallah. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi. Haka na cikin sahihaini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ku sanya wani yanki a cikin sallar ku a gidanku, kar ku mai da gidajen ku zama kaburbura. Allah ya yi mun albarka da ni da ku, kuma ku yi salati taslimi ga wannan zababben na Muhammad bin Abdullah, kamar yadda Ubangiji ya umarce ku da wannan. Ya fara da kansa, kuma in mala'ikunsa suka dinga yin tasbihi akan wannan, kuma ya shirye da ku akan wannan. Allah ta'ala yake cewa ya ku wanda suka masu imani, ku yi salati taslimi ga Annabi Muhammad. Dan haka ku yi Allah kai salati da taslimi ga annabin nan, annabin naka kuma bawan naka mai farin fuskan nan mai babban matsayi, kuma kai yarda ga khalifofin nasu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai na annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kuma kyautayinka, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka kaskanta da shirka da mushrikai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka Muhammad da kuma bayanka muminai. Allah ka ɗauke mu musulmi damuwa da suke da ita, kuma ka cire damuwa da bakin ciki, ka biya basukan wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiya da marasa lafiyar musulmai dan rahama ka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana shugabanninmu da masu kula da al'amarinmu, sanya jagorancin mu hannun wanda ya tsoronka kuma ya bi shiriyar ka ya Ubangijin talikai. Allah ka datar da shugabanmu da abin da kake so kuma ka yarda shi daga manganu da ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka datar da shi da mataimakinsa ga abin da yake maslaha ga bayi da gari. Allah ka ɗauke mana damuwa da kuma bala'i da annoba da zina da kuma girgiza ƙasa da kuma mummuna fitina, abin da ya bayyana da abin da ya buya ga wannan gari namu da kuma sauran garuruwa na musulmai gabaki ɗaya, ya zal jalal ikram. Allah ka sanya mu a cikin mawasimul khairat su zama su ne maganaman gare mu, da kuma lokuta na albarka da kuma samun rahamarka zuwa gare ka. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah jalili ya ambaci zai ambace ku, ku gode masa kan ni'imominsa sai ya ƙara muku. Zikirin Allah shine mai girma, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Su'ud Ibrahim Shuraim tsaya da wannan khutba mai albarka, inda muna akan halin da musulmi suka fuskanci wannan wata na Ramadan a cikin damuwa da kuma fitina da annoba. Muke fata Allah ta'ala ya ɗauke musulmi wannan annoba ɗin, kuma musulmi su sani cewa kamar da malai jan hankali, a gidajensu za su iya bauta ma Allah ta'ala, a gidajensu za su iya roƙon Allah, a gidajensu za su iya komai na karatu alƙur'ani da kuma zikiri da hailala da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya riko da sauran sabubba na alkhairi, wanda wannan dama ce da Allah ta'ala ya ba mu za mu iya bauta masa akan ta. Kada mu ji cewa lalle lokaci ne an hana mu.